To magana ce wadda ba ta da wani hujja, ba ta da wani dalili, cewa idan mutum yana da janaba a jikinsa ko zai yi wanka sai ya dinga ɗiban ruwan yana wanke hannunsa a waje, kada ya sa hannunsa a cikin ruwan wankan, idan ya sa ruwan ya zama mai janaba. Magana ce wadda ba ta da nassi daga aya, ba ta da nassi daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zo a cikin ruwayar Muwatta Malik shine Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yana da janaba, in zai ci abinci ko zai sha abin sha, yana yin alwala sannan ya ci abinci ko ya sha abin sha. Wannan malamai suka ce a babin ladabi ne da kuma mustahabbi, ba babin wajibci ba. Da haka idan mutum na da janaba sai ya sa hannun shi a ruwa ya ji zafin ruwa ko ɗumin ruwa, wannan baya sa ruwan ya lalace. Kuma in ya sa hannun shi a cikin ruwan wankansa baya sa ruwan ya lalace. Da haka zai yi wanka da shi ƙwarai da gaske. Wannan shine ikhtiyar Muthal Isaimin, cewa babu wani nassi da ya nuna haramcin haka, wallahu a'lam.